Ajalinki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ke kira ni a cikin daren nan kuma? Private number?
Ki fara jera wannan daren a matsayin daren fargaba ta fara shigowar a rayuwarki, domin yanzu shirina na kawo ƙarshen rayuwarki.
Waye wannan?
Na dinga bibiyar rayuwarki ne har sai na tabbatar da ni ne ajalinki, domin zan kashe ki. Idan kin so za ki iya sanar da hukuma domin su bibiyi lamarin kafin na hallaka ki. Idan kuma kin so za ki iya rufe maganar, amma fa ina so ki sani ni ne ajalinki.
Hello? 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne ajalina? To me na masa? Waye ne? Na shiga uku.
Jamila,
Umma.
Lafiya na gaba ki fito ba, gari ya waye?
Wallahi Umma, ina cikin tashin hankali ne.
Tashin hankali kuma?
Eh Umma. Jiya na yi mafarki. Wani mummunan mafarki na yi mai firgitarwa. Wai wani na bina da adda zai kashe ni. Bayan farkawa na daga bacci, sai aka kira wani a waya da ɓoyayyen lamba. Wani yana sanar da ni cewa shi ne ajalina.
Shi ne ajalinki?
Wallahi Umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye wannan?
Wallahi Umma ban sani ba, kuma ban gane muryan ba.
Kar ki damu Jamila, ba abin da zai faru da ke da yardan Allah. Insha Allah zan sanar da mahaifinki. Za a ɗau mataki a kan insha Allah.
Shikenan.
A'a, Alhaji. Kana zaune baka fita ba?
Yanzu nake shirin tafiya.
Yanzu dai gashi na zo na tadda kai tunda baka fita ba.
Ina shirin neman in kira ki.
Ai gashi nan ni na zo na same ka. Alhaji.
Na'am.
Gidan nan fa akwai matsala.
Me ya faru?
Jamila ce take gaya min. Wani ya kira ta a waya ya ce zai kashe ta.
Kisa kuma?
Ƙwarai kuwa.
To, an san wanda ya kira?
Ita ma kanta bata san ko waye ba.
Yanzu ina Jamila?
Tana waje.
Kisa. Shikenan. A Jamila, ɗazu ummarki take gaya min cewa wai an kira ki a waya ana ƙoƙarin za a kashe ki. Shin haka ne?
Haka ne Abba.
Jiya ne da daddare na yi mafarki Yasir na bina da adda zai kashe ni. Bayan farkawa na daga mafarki ne sai aka kira wani a waya.
Yasir kuma? Yasir ɗin da zai aure ki kuma ya biyo ki da adda? To shikenan, ba damuwa, duk da dai sharri ne na mafarki, amma ya za a yi mutumin da aka ce kuna soyayya kuma za ku yi aure da shi a ce kuma ya biyo ki da adda? To wal ko ma dai gaske ne ko ma dai ba gaske ba ne, ba zan bar abin ba gaskiya. Ya kamata in je in rahoton ga 'yan sanda saboda a ɗau mataki akan abin. Dama abin da ya sa na kira kenan ji gaskiyar abin, in yi so sai mu ɗau mataki a kai. Saboda haka karki damu. Idan na gama abin da nake, ko da gobe ne ko da wani abu ne, sai mu ce. Ba matsala.
A so misalin ƙarfe nawa na dare aka kirawo ki aka ce za a kashe ki?
Misali 11:30, ranka ya daɗe. Eh.
So bacin kin gama mafarkin, shi wanda zai aure ki din shi ya biyo ki da adda?
Eh, ranka ya daɗe. Shi na gani a mafarki ne.
So Alhaji.
Na?
Abin da muke so, muna so mu ga shi wanda zai aure ta ɗin.
Ranka ya daɗe, baka ganin sharrin mafarki ne? Yaron da sauran sati 2 ma aurensu shi da yarinyar nan?
Saura sati 2?
Eh mana.
To Alhaji, ai ka san mafarki wani fa yana kasancewa gaskiya. Duk da dai mun san dai ba za mu ce abin nan ba, amma ina da kyau dai ka kawo min shi. Akwai waɗansu tambayoyi da nake so zan masu.
To shikenan, ranka ya daɗe, na bar maka komai a hannunka, da Allah da abin da ya kamata a yi sai ka yi.
To ba matsala. In Allah da za mu same shi. Daga wayan muke.
Private number ce.
Silence please.
A jawa ogana.
Na tabbata yanzu kina ofishin 'yan sanda, kin je ki kai report, kuma na san a hands-free kika sa. Amma ina so ki sani wani abu guda ɗaya. Ko da 'yan sanda za su bibiyi lamarin, ba za su gano ni ba, har sai na cimma burina a kanki. Domin ni tamkar aljani ne akan abin da nake so na aikata.
Alhaji, abin da nake so da ku, ku yi haƙuri, kwantar da hankalinku. Duk yadda za a yi, za mu sanya da za a yi mu kama mutumin nan.
To shikenan ranka ya daɗe, don Allah a ƙoƙarta a taimaka.
Ka kwantar da hankalinka. Za mu iya bakin ƙoƙarinmu, Allah da za mu same shi. Ka gane? Na fuskanci wannan mutumin shaƙiyin mutum ne. Duk inda yake za mu same shi. Hajiya, kwantar da hankalinka.
Shikenan, mun gode. Shi ma ba ku lafiya.
Lafiya. Bismillah.
Tashi.
Ni ne ajalinki.
Oga, magana wani ɓarawa.
Yanzu ka sanya da za mu yi wannan maganar ɓarawa ka rabu da shi. Na fuskanci baban yarinyar nan hankalinsa a tashe ki. Ko wani abu da yake faruwa. Ka je ka kira mun in charge.
Okay, sir.
Ka gani?
Ni ne ajalinki. Ni ne ajalinki.
Yaya, dama abin da nake so in gaya maka, magana kiran waya yarinyar nan ya kamata a ɗan dakata da shi. Saboda ka ga yanayi na security, za a iya tracing ɗin layin ka a nemo inda kake, har inda kake ma za a zo a iya kama ka, kuma ga in sun kama ka sun kama mai laifi. Shi sa dama na ce ya kamata in gaya ma.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan. To shikenan, ba zan ƙara kiranta ba da waya, saboda dama ina yi ne ni dan in firgita ta, in cusa mata tsoro a cikin zuciyarta tun daga yanzu.
Gaskiya ne. To kaga tun da lokaci ya kusa na auren nan da kai da ita, ko ba haka ba? Idan ta shigo cikin gidanka sai ka mata irin hukuncin da ka ga dama.
Haka ne.
Eh, amma magana kiran wayan nan kawai a bar shi.
Gaskiya haka ne. Na ɗau wannan shawarar taka.
Ni ne ajalinki. Ni ne ajalinki. Ni ne ajalinki. Ni ne ajalinki.
To ni kuma me alaƙa ta na kiran ki da aka yi a waya cewa za a kashe ki har 'yan sanda suke nema na?
Ka yi haƙuri Yasir. Kuskure na yi, na sani. Na san baka da alaƙa da kiran da aka mun a waya. Amma ka yi haƙuri, sun kira ka ne kawai, wasu tambayoyi ne za su yi maka. Amma in ka je, duk yadda aka yi sai ka sanar da ni. Na san yadda zan yi.
Ya isa haka Jamila.
Ni da yanzu tsakanina da ke bai fi saura sati 2 a ɗaura mana aure ba. Ta yaya zan zo in ringa kiranki a waya ko har in ce zan kashe ki? Wanda ni na fi kowa ma, ai ni na fi kowa hakki a kanki cewa in shiga in fita, cewa duk wanda yake neman halaka ki ni zan yi maganin sa.
Haka ne Yasir, amma kuskure na riga da na yi. Amma in ka je wurin, duk yadda aka yi sai ka sanar da ni. Na san yadda zan yi a kashe kes ɗin.
To, ni dai koma wa yake so ya ɗaura min wannan ƙarya ko ya shirya min sharri, Allah ya isa tsakanina da shi.
Ka yi haƙuri in ka je duk yadda aka yi da in na sani, ni na san yadda zan yi a kashe maganan nan. Don Allah na roke ka Yasir, na san kana so na, ba za ka taɓa kashe ni ba, na sani, ni ban zarge ka ba ko so ɗaya Yasir, ka yi haƙuri ka ji?
To shikenan, mu je ATM na ciro na baki.
Yawwa Yasir ɗina.
Ranka ya daɗe, ta ya za a yi kirawo Jamila a waya in ce zan kashe ta bayan kuma 'yan kwanaki kaɗan ya rage a ɗaura mana aure?
Ba mu ce kai ka kirawo ta a waya ba. Mun kira ka ne don mu gudanar da bincike a kanka. Kiran da aka yi mata a waya ina halaka da mafarkin da ta yi kana bin ta za ka kashe ta da adda.
To amma ranka ya daɗe, mafarki kuma gaskiya ne?
A'a, mafarki ba gaskiya ba ne, amma wani sa'i yana zamanto gaskiya. Don haka ka zama mai taka tsantsan a kan dukkan al'amuran abin da yake gudana. Don haka za mu fara bincike a yau har da kai akan binciken. Don haka za ka iya tafiya ka.
Ni ne ajalinki. Ni ne ajalinki.
Yes, sir. Kes ɗin yaran nan an sake su. Eh, an sake su. An gama. An gama. An sake su. To shi kenan. Sai ka.
Ke Jamila, ba ki zargin wani a unguwan nan ko wata unguwan nan wanda kuke mu'amala da shi da sa hannunsa a wannan abun?
Ko ɗaya daji. Yasir ne amma kuma a mafarki ne.
Kin san fa a unguwa za ka iya samun mutum fa ku ɗan samu saɓani da shi sai kawai ce in Allah da ni ne sai na yi ma illa ko kuma ni ne ajalinka. Ana fa samun irin wannan.
Daji ba na faɗa da kowa a unguwan nan.
To koma dai yaya ne ko ma wane ne wannan, in Allah da sai na ɗau mummunan mataki a kansa dan ba zan bari ba.
Alhaji, ai shi mai yin hakan ma mahaukaci ne, matsoraci ne. Ai me yi kai tsaye yake yi ba kame kame ba. Saboda haka ballantana ma mun shigar da ƙara a gun 'yan sanda. Yanzu haka bincike ake a kai ba. Saboda haka ba abin da zai iya yi a kai. Jamila, kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru. Bai isa ya miki komai ba. Muna tare da Allah.
Shi yake kira na daji.
Daga daga.
Na san a halin da ake ciki yanzu hankalinki a tashe yake ke da iyayenki. To ki sanar da su ina nan akan bakata na kashe ki, domin kuwa ni ne ajalinki. Don haka sai an jima.
Kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. Kar ki damu, yi haƙuri. Insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Duk inda mutumin ne yake, in Allah yadda sai an same shi, kuma sai mun yi maganinsa. Sai na ɗau mummunan mataki a kansa. Kuma waye.
Wayo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Jamila, kar ki ɗaga hankalinki, ba abin da zai faru da ke. Muna tare da Allah.
Kenan.
Kisa ai ba wasa ba ne.
Ni ne ajalinki. Ni ne ajalinki. Ni ne ajalinki. Ni ne ajalinki. Ni ne ajalinki.
Alhaji, lafiya ƙarfe 2 na dare har yanzu baka kwanta ba?
Wato Hajiya, abubuwa biyu ne suka hana ni bacci.
Wani irin abu ne haka?
Da zai hana ka bacci?
Abu na farko, wayan nan da ake wa Jamila na cewar za a kashe ta, abin ya tsaya min a raina. Sannan matsala ta biyu, yaron nan da bai ji ya gani ba, Yasir, bai san ba shi da masaniya akan wannan matsalar tata, amma na haɗa shi da 'yan sanda suke bincikensa. To shine abin ya tsaya min a raina.
Gaskiya ne Alhaji, mun yi kuskure da muka sanarwa da 'yan sanda wannan mafarki da Jamila ta yi.
To shine abin da yana ni sukuni.
To ya za a yi? Haƙuri za ka yi, za ka hana idan ka bacci ne? Bacci mafutan bawa.
Haka ne. Zan zo in kwanta.
To sai ka shigo.
Ni ne ajalinki. Ni ne ajalinki. Ni ne ajalinki. Ni ne ajalinki.
Alhaji.
Ni ne ajalinki.
Eh, maganan kayan nan ne nake yi. Ya kamata a ce an turo su ko? To shikenan. Ba damuwa. Aha. Sai sun shigo ɗin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya.
A'a.
Ina yini? Ina gajiya.
Lafiya ƙalau, ba gajiya. Nuratu, yau ke ce a gidan namu?
Na'am Hajiya. Wallahi kuwa.
Ya su hajiyar naki?
Duk suna lafiya, sun ce ma a gaishe ki.
Allah sarki, ina ansawa.
Hajiya Jamila ba?
Tana nan.
Ok, tana ciki? To a huta lafiya.
Eh, tana
Ni ne ajalinki. Ni ne ajalinki.
Hello? To shikenan.
Ni ne ajalinki.
Ba matsala. Za mu yi waya anjima.
Salamu alaikum.
Ah? Nuratu?
Salamu alaikum.
Yau ke ce a gidanmu?
Wallahi.
Gaskiya na yi fishi.
A kin yi bishi.
Zo mu zauna dai mu magana. Mu zauna ne. Nuratu kenan kwana biyu.
Wallahi ba ki da mutunci. Saboda na ga shiru-shiru kin ki zo shi yasa na ce bari kawai in zo.
Nuratu wallahi na cikin matsala ne shi yasa wallahi.
Matsala kuma?
Wallahi na ga yamfi Nuratu yau kwana 4 kenan ana kira na a waya da daddare wai za a kashe ni.
Kisa Jamila?
Wallahi.
Baki san kuma ko wane ne ba?
Kuma da private number ake kira na. Amma ba matsala, mun shigar da case din a police station ne da daɗi na. Aka ce za a bibiye abin nan din, za a kama sun Allah yarda.
To Allah ya kiyaye, zai tashi kin ga ki ɗauko mu anko na tafi gida.
Shi yasa kin ga na kira wayan ki ma bai shiga ba. Magana anko din ne dama zan gaya miki.
Kai gaskiya sai da insharar network ne.
Yanzu shikenan sai mu je kasuwa ba mu siyo anko din ba.
A to sai ki tashi mu tafi kasuwa kawai mu je a siyo ko?
Amma sai mun shiga daga falo, ki jira ni a falo in shiga watsa ruwa sai mu tafi.
Sai za su yi wanka?
A'a Nuratu, kina kin san dole sai na watsa ruwa ai.
Tashi mu je.
Awa kenan. Ai na fi son ku riga kowa zuwa. Kun san ko wannan biki fa ta wannan ƴar ta ce fa.
Kai Allah ya shirye ki.
A to, ai ya kamata ku zan fara gani ko a gidan nan.
Ni sai in ga ko
Gaskiya ba. To shi kenan. Sai kun shigo ɗin. Ha.
A wasan ina yini?
Lafiya ƙalau. Ba gajiya.
Mami,
Ina za ku je?
za mu je kasuwa ne.
Ok, maganar kasuwan ne? To ba laifi.
To, mami sai mun dawo.
A da lafiya. Kenan.
Bye bye.
Sai mun dawo.
Ana ɗauki.
A Yasir, abin da yasa da Allah na kira ka dama in baka haƙuri akan abubuwan da suka faru. A haka kawai na jaza maka zuwa gurin 'yan sanda ba tare da hakkinka ba, ba tare da kaji ka gani ba.
Ba komai Abba. Wannan ba komai ba ne dan ni ban ma sa shi a rai ba. Kuma dama ka san abu irin wannan dole binciken ya tashi zai iya hawa kan kowa. Eh, ba komai ba ne.
To kar ka damu. To na gode, Allah ya saka da alheri. Ba komai, ka gaida mutum gida. Hajiya, ina zaki kuma?
Wallahi nan makota zan shiga, matan Alhaji ta aiku, zan mata barka.
To haka ne. Ai yanzu nan muka rabu da Yasir.
To, ikon Allah.
Na kira shi duk na ba shi haƙuri akan abubuwan duk da suka faru.
Allah sarki.
Kuma ya haƙura.
Allah sarki, inda ya haƙura ai alhamdulillah.
Ai gaskiya yaron kirki ne, yadda na yi masa maganganun, yadda ya kwantar da kansa yake ce shi bai sa abin dama a ransa ba.
Allah sarki.
Ce wallahi ba damuwa, ya haƙura.
Allah sarki bawan Allah, kai ta ɗau alhakinsa.
Wai ina Jamila?
Ta tafi kasuwa akan batun ankonsu.
Kasuwa kuma?
Ayi.
Ya za a fita kasuwa a wannan yanayin da ake ciki?
To Alhaji, ya zan yi wannan jaraban na ankon nasu in ba ita zai yiwu ne?
Haba Hajiya, haba Hajiya, yarinyar da ake farautar ranta saboda Allah kuma sai a bar ta fita, to gaskiya ba na so. In ta dace ga mata kar ta ƙara fita in ba ni nace ta fita ba ko wani dalili ko kwara.
Shikenan, za a kiyaye insha Allah.
To sai kin dawo. Ya gaishe su.
Ai ya so nake yi ko in gaya miki in mun kira ina nan. Ki cin mutuncin da zan miki sai na zazzage shi wallahi. Da sai bai bayyana kansa ba. Tsoro ne. Lafiya?
Numban ce.
Ki daga mana.
Wanda aka ce za a kashe ni.
Daga kawai, daga ki ji me zai ce miki.
Wato har kin saki jikinki kin daina jin tsoro na, to ina nan akan bakata na yin ajalinki.
Wai ni me na yi maka ne? Malam, ka gaya mun me na yi maka?
Shine har kike yawo ko? Ni ne ajalinki, kuma mutuwarki ce ta bani nambarki da har na sami ki. Don haka na samu labarin cewa kin tafi siyo ankon bikinki ke da ƙawarki, wanda yanzu haka kuna tare. To ina so ki sani, idan kin tashi siyo ankon bikinki, ki haɗo da likkafanin da za a sa miki, domin kina cire ankon bikin likkafanin da za ki sa ni.
Malam, kai wane ne ne? Ai kai ba mala'ika ba ne ba, bare ka ce zaka ɗauki ranta. Ya za ka dinga mata barazana da mutuwa ne? Idan ka isa ka fito fili ka nuna mana kai wane ne, sannan sai mu gane cewa furucinka da gaske kake yi.
Dama ni ba Allah ba ne mana. Amma ina so ki sani, na isa kuma ni ne ajalinta.
Wallahi ƙarya kake yi, baka isa ba. Banza kawai, shashasha wanda bai san kanshi ba. Ka fito ka nuna kanka shine za mu gane inda ka dosa. Matsoraci kawai. Da Allah can kana neman ka dinga firgita yar mutane haka kurin?
Eh? Yaya, lafiya?
Da Allah zo mu tafi, ƙyale shi. ke duk bazance
Nuratu, masa haka ba Nuratu. Kin san ko waye, kin san da me yake nufi?
Jamila, me yasa ki haka? In ba mai haka baya za a yi mishi. Mutum ya rinka damun ki da waya, ke ba za ki iya buɗe baki ki gaya min furuci mai zafi wanda zai jawo shi ki. Da Allah zo mu tafi, ƙyale shi.
Wannan yarinya ce Nuratu ta ɗauki waya ta zage ni.
Zagi kuma? Hai. Yaran mala.
Wannan dole ma an kaddamar mata wallahi.
A'a yaya, abin da ya kamata a yi shine abin maganar nan a hankali. Ko?
Wani irin ƙyale ta? Ta ci bilis kenan?
A haba. Ni na sai in ci ta ci bilis? Ai bai kamata ba abin da ta yi. Amma dai shine dai ina so a dai ba a hankali dai a ga yadda za a kawo magana.
Ka ban ni zan maganin ta. Daidai nake da ita ba ta sani ba ne. Sai na nuna mata waye ni. Za mu sa kafar wando ɗaya da ita.
Ni ne ajalinki.
Ba sa jin magana wallahi.
Jamila, ya kamata fa akan matsalan taki gaskiya a ƙara jajircewa saboda kin ga al'amarin fa yana neman ya taɓarɓare. Na ga abin yana neman ya ci ƙarfin ki.
Ai Nuratu, an kai kes ɗin gurin 'yan sanda.
Jamila, 'yan sanda me za su yi? Me suke yi yanzu? Ni ba abin da na ga 'yan sanda nan sun yi gaskiya.
Suna kan aiki.
Amma duk da haka ya kamata ki gaya wa iyayenki, ki ƙara jaddada musu wannan magana.
Saboda kin ga al'amarin ya zo ya tsamari kamar ya fi ƙarfin yadda ma za a taro shi.
Shikenan, zan gaya musu.
Dare ya fi, kinga bari na tashi na tafi. Idan kin yanka pieces ɗin ankon sai ki kira ni, saboda kin ga yanzu yamma tana ƙoƙarin.
Shikenan.
Shikenan. Na gode.
Ni ne ajalinki.
Ai duk abin da za ka yi a rayuwarka to ka dogara ga Allah. Allah shine mai yi. Yaya?
Abba.
Menene?
Abba.
Lafiya me? Me ya faru? Menene ne ki faɗa min?
Me ya faru?
Yace yayan Nuratu ya kira ni a waya. Wai jiya bayan tafiyar ta gida an tare ta hanya an jaka mata wuka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta mutu ne?
A'a, tana asibiti.
Waye caka mata?
Ba sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu fa muka gama maganar nan.
Eh?
Yaya? Su ne?
Ba ne nan ba ɗin da.
Ɗaga man.
Na tabbata yanzu kin fara jin fargaba game da ni. Domin kuma ni na caka wa ƙawarki wuƙa sakamakon rashin kunyar da ta yi min a waya jiya. Don haka ke ma ki zauna cikin naki shirin mutuwar. Na bar ki lafiya.
Kana ji abin da yake faɗa? Alhaji, kana ji ba abin da
Wai waye wannan ki yi wannan abun? Ki kashe ƙawarki, ƙaushe ƙawarki kuma sannan shi sai kashe ki? A to ba zan saurara ba. Yadda za a yi kawai in tafi in sanarwa da 'yan sanda abin da ake ciki.
Gaskiya ne.
Saboda idan ba haka ba, kar a zo a haifi ɗa ba ido fa.
Abin ya yi yawa.
Ni fa ba na sa abin da zai taɓa yarinyar nan fa, na ba fa na so.
Alhaji ba ka so ko ba na so. Ita kaɗai nake da ita fa.
Yanzu abin da za a yi farko za mu fara zuwa gurin 'yan sanda mu sanar musu da abin da ake ciki. Je ki shirya. Eh, je ki shirya, mu ma za mu shirya.
Ki ɗaga hankali.
Za mu je asibitin?
Za mu je.
Za mu je. Ki yi haƙuri.
Wannan wace irin rayuwa ce ne dan Allah hajiya? A ce mutane babu tsoron Allah a tare da su. Haka kawai me suka yi ma za ka caka musu wuƙa?
Ka caka wa kawarta ita kuma kana cewa saura ita. To ni na kasa gane waye wannan.
Ni ne ajalinki.
Ok, to ya aka yi bayan ya kira ki jiya?
Cewa ya san yanzu za mu je kasuwa, za mu je mu fitar da anko bikina. In na je in siyo da likafanin da za a sa ni a ciki bayan ya kashe ni. Jin haka Nuratu ta ji haushi ta kwashe waya a hannuna ta zazzage shi. Bayan dawowanmu za ta tafi gida, shine ya bi ta ya jaka mata wuƙa a hanya.
Alhaji, anya babu wanda yake bashi information ɗin shiga da fitar yarka kuwa?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai ma kuwa.
Kar ku damu, insha Allah kwantar da hankalinku. Za mu ci gaba da bincike a kai, nan ba da jimawa ba za mu gano ko waye shi in Allah yadda. Yanzu ina kawar taki Nuratun take?
Tana kwance a asibiti.
Ok, ba damuwa.
A lokacin da kuka same ta da wuka a jikinta?
Wallahi yallaɓai, a lokacin da muka kawo ta asibitin nan ma akwai wukar a jikinta.
Yanzu ina wukar take?
Likitoci ne suka cire.
Za mu iya ina likitan yake yanzu?
Yallaɓai yana ofis.
Da Allah Alhaji, za mu ga likita.
To ba matsala.
Ai kofra, ka jira ma nan.
Okay sir.
Yau.
Ni ne ajalinki.
Tabbas da wuka a kayan nan, kuma mu muka cire ta da hannunmu.
Kamar sakamakon gwaje-gwajen da muka yi yana yi mana nuni da cewa an yi kisan kai ne, wanda ya kisan ya sa safa a hannunsa kafin ya wannan kisan. Da haka babu wani hannu da magani a jikin wuƙar wanda yake mana nuni da cewa ko za mu gane wanda ya kisa.
A yanzu to ya jikin yarinya yake?
A jikin yarinya tana nan tana samun sauƙi, kuma muna ci gaba da bata magunguna.
To shikenan, ba wani abu doctor. Yanzu da akwai wani abu da muke nema a tare da kai, za mu iya zuwa, za mu iya kiran ka.
To shikenan, ba da.
Ka gane, a kowane wani lokaci.
To shikenan, ba da.
Okay sir.
To thank you.
To mun tafi.
To thank you.
Ka ji dai abin da ya faru, Yasir.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan shi wani shedani ne ne. Wani mushkili ne muna cikin zaman lafiyar mu yake nema ya tayi mana da hankali. Kuma sai da ya ga auren mu ya kusa tukunne yake nema ya lalata mana al'amari. Amma kowa wannan ba zai nasara ba da izinin Allah, sai Allah ya watsa aniyarsa.
Ba komai, ni na ɗauke shi a matsayin ƙaddara ne. Insha Allah kuma ba abin da zai faru in Allah ya yarda.
Ki kwantar da hankalinki, Allah ya fi ƙarfinsa, ba zai taɓa nasara da mu ba.
Insha Allah.
Da wanda lokaci kamata mu je asibitin nan ne?
Ka sa mana time.
Kamar ƙarfe 5 na yau yayi? Na yamma.
Shikenan. Ba matsala.
To shikenan. Sai yanzu an ɗauke ki mu je.
To sai na ji.
Ko ban shiga ma dai mu ɗauke ki dai mu tafi ko?
To ba matsala.
To bari in koma gida.
Ni ne ajalinki.
Allah sarki Nuratu. Ki haƙuri, laifina ne. Na jawo miki jinyar da baki ji ba baki gani ba.
Ki daina faɗin haka. Duk abin da Allah ya so haka yake tsara bawansa.
Haka ne. Gashi za a yi bikin babu ke.
Zan ta taya ki da addu'a. Allah ya baku zaman lafiya, ni kuma Allah ya ban lafiya.
Amin Nuratu.
Yanzu da a ce mutuwa ne, kin ga gurin bikin ma ba zan je ba, saboda ƙasa ta danne ni, kunnuwa na ba sa ji, idona kuma a rufe. Kin ga kenan ai abin gode wa Allah ne, insha Allah inda na samu sauƙi.
Shikenan. Nuratu, Yasir na wuce yana jira na. Ya ce in gaishe ki.
Ina amsawa, ki daina kukan da Allah, ki haƙuri.
Sai an jima.
Ki daina kukan.
Ni ne ajalinki. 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 Wata rana dubinki za ta cika. Zama haɗe ni da ke ga daga.
Kowace amarya tana farin cikin wannan dare, amma sai dai naki daren a yau na bakin ciki ne.
Ni ne ajalinki.
Yasir,